Sai aka je sama ta uku. Kawai wannan tambarin annabtan nan, sai lift sensor, wato sensor din kawai sai ya gani, sai ƙofar sai ya buɗe sha. Yana budewa. Idan hadisin Muslim ne sai an yi sallama. Kun gane? Man anta, wane ne kai? Wa man ma aka wake tare da kai? Muhammadun Rasulullah. Wa qad bu'isa, an aiko shi ne, wa qad bu'isa. Fa iza ana bi wane, sai a buɗe. Ba haka ba? Amma idan wancan karatun ne, sensor ne ake amfani da shi. Saboda haka yanzu ya buɗe, ana budewa kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ci gaba da tafiya. Suna tafiya da Jibril, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, sai suka ga wani gada. Sai suka ga wani gada. Gadan nan idan ka zo za ka wuce da riga sai ya kama ka, idan na mayafi sai ya yakuce ka, idan wani abu kawai sai ya taso sai ya yakuce ka, ya yakuce ka. Idan ma ba kaya a jikinka sai wani abu ya ƙwarzane ka, idan takalmi ne sai ya ƙwarzane ka, idan hula ne ko wani abu sai ya karti abun. Ko me ka yi in za ka wuce wannan gadan sai ya karce ka. Manzo Allah ya ce a'a Jibril, ni wannan abun kuma ya ƙara ban mamaki fa. Don Allah Jibril ka ƙara min bayani, wannan wani irin gada ne wannan haka? Ya ce a'a, ai ni duk abin da ka tambaye ni dole in faɗa. Farin jakada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, katimun nabi'ina, nan ba muka taru da annabawa da kai, yanzu zan baka labari. Ya ce to menene? Ya ce ai wato Muhammadu Rasulullah kaji, waɗansu ne za a samu daga cikin al'ummanka, in suka zo suka yi majalisi suka zauna, duk wanda ya wuce sai sun zage shi, duk wanda ya wuce sai sun yi maganan shi. Idan tsohuwa ta wuce za su yi magananta, ah wannan tsohuwa, ah tsohuwa waye wannan, ai baban wance ne, ah baban wance ne, ah ga ta na ƴar kwalkwai, ga ta na hadda ɗan lalle a kafanta, haka sun yi gulma. A'a wannan ta zo wucewa, ah waye wancan, ah ai wance ne, ai amaryan wani kenan, ah amaryan wani, amma sai dai ƴar gajeruwa ne, kun yi gulmanta. Ta ce a in wannan ya zo wuce, a wannan malam waye, wannan ba malam Sola ba, malam Gana shine haka da ɗan dogon baki haka. Masu gulma kenan. Sai ya dan bata ka. Allah ya zauka. Wane wannan haka? Wannan ai wai wannan ai Sadiya ne, shi ne take zaune tumtum hakan nan. Eh wala ba na faɗa kai na bani ma dole ta ba, ba na faɗa kai na bani ma ba garan nan ta ban jefa muku ku. Eh wala ya ga ke 50-50 kenan. Inji yan boko, do me I do you, man no go face. Eh mana Ibn Kasir ya ce kamata dinu to dan. Ba haka ba? Yace ma manzon Allah, duk wanda ya zo ya wuce, ko malami ko ba malami ba, ko mutumin kirki ko ba mutumin kirki ba, ko na mace ko namiji, ko da ya ko ba ya, ko da goyo ko ba goyo, in suka zo wucewa sai sun san maganan da za su faɗa. To wannan irin majalisi, don Allah mata in kun san irin wannan majalisa kar ku zauna a wurin. Manzon Allah ya haramta irin wannan majalisa, ina fata an gane. Manzon Allah ya hana irin wannan majalisa, ba a son irin wannan majalisa. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka wuce. Thumma urija bi ila samai, sai suka ci gaba da tafiya kuma sai suka je sama ta ina? Sama ta huɗu. Ana zuwa wannan tambarin sai kawai sai wato sai lift sai ya buɗe. Yana budewa sha sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga annabawa a wajen. Idan wancan hadisin ne, domin ina haɗawa ne, in ba haka ba bai yiwa ku dinga ji, domin za ku ce ai ga wancan hadisin, wannan ai ga abin da ya dinga gani, shi yasa nake haɗawa da wannan. Wannan hadisin kuma shi ba maganan wannan, kawai yana tafiya ne ana ta faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ci gaba da tafiya, suna tafiya, suna tafiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga wata katuwar sa, ya ga wani ɗan ƙaramin dutse, kuma ya ga sa ɗin sai ta fito daga cikin wannan, sai ta fito daga cikin wannan dutsen. In ta fito daga dutsen kuma sai ta sake zuwa, dole dole wai ita sai ta koma, kuma gashi katon sa ne, amma wai dole dole kuma sai ta koma cikin wannan dutse ɗin. Dawo ta yi, ta dawo ta yi, ta dawo. Sai manzon Allah ya ce Jibril, wannan sannan an gaya mata ana shiga dutse ne, me za ta yi a dutsen nan? Imin bayani. Sai ce to bari maka bayani, ai duk abin da kace Allah ya ce maka bayani. Ya ce wannan sa da ka gani ɗin nan da wannan dutse, cikin al'umman ka ne za a samu mutane masu yaudara.